Musu ku tafi ku taimaki abun bautanku. Wannan ɗabi'a ce, su ne za ga suna shige su fice su ga cewa sun taimaka mu wannan. Amma Ahlus sunna ko kuma musuluncin gaskiya, to shi Allah shi yake taimakon shi kawai. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Dan haka malaman sun shagaltu ne wurin aikin alheri. Sai yake cewa fa akhlaquhum jamila, su yan bid'a da waɗancan kyawawan suna da akhlaqu masu daɗi. Wa fihim rif walin, akwai sassauci da mu'amala mai daɗi da sanyin al'amura. To wannan ita ce shubhar da malam ya mana sharhi. Sai yake cewa wa hadhihi shubhar batilatun min wujuh. Waɗannan shubuhohi za a ɓata mana su ta waɗannan fuskoki da suke tafe wurin fuskoki biyar. Fuska ta farko, malam yake cewa annal ulama ar-rabbaniyin yata'addabuna bil adabi shari'a, wato yata'addabuna bi adabi shari'a. Su malamai waɗanda suke rabbaniyun na ƙwarai, ai ɗabi'unsu sananne ne, suna ɗabi'antuwa ne da ɗabi'un shari'a, suna da dokoki. Hatta dariya sai sun tuna hadisin da ya ƙayyade musu irin dariyar da ya kamata su yi kafin su yi ta. Kuka sai sun tuna hadisin da ya ƙayyade musu irin kukan da ya kamata su yi kafin su yi. Wanda yake tafiya tsakanin dokoki ba zai zamo daidai da wanda ya saki atifan shi ba. Gani sali ya ce, zo ka ga wannan, kaga wannan abin da aka turo min a WhatsApp, dubi irin wannan abin da matan nan ta sa a kanta, dubi abin da shi tun da ya ji saƙon sai ya ce ba zai gani ba. Sai ka ce kai ka cika wato ɓata hira, wallahi ana hira mai daɗi ana nuna ma ba kana cewa kai ba za ka abin nan ba. Shi yana so ne ya gaddul basar, tunda ya san hoton da za a nuna mai tayu ba zai kau da kanshi ba, sai mala'iku raqib atid an rubuta mai wani laifi. Don haka sai ya ki misali. Don haka sai ka samu shi mu'amalar shi so da yawa da kafa kafa a cikinta, ba kamar sauran mutane ba. To shine ma da yake cewa su suna yin ladabi ne da ladubban shari'a, wabil akhlaq almar'iyya, haka nan kuma da ɗabi'u waɗanda ka sani dai da shari'a ta koya musu. Wahum warathatul anbiya, su fa ne fa magada annabawa. Wa ma'a zalika fahum bashar. Malam ya ce tare da haka su mutane ne, kada ka mance dan adam ne su. Tunda yin adam ne su, ya ce yasibuna wa yaqti'una, suna iya dacewa da daidai, suna iya yin kuskure kuma. Yafrahuna wa yaghdubun, suna farin ciki suna bakin ciki, kamar yadda kowane mutum yake. Fala yaliqu ba'da zalika an tusaf akhlaquhum, baya kamata bayan haka a siffanta akhlaquhum bi annaha hadda, cewa wai suna da kaushin hali, li amrin arid, saboda wani abu da ya bujuro. Fa hadha min su'il adabi ma'ahum. Malam ya ce wannan yana daga cikin muna na zato ko mummunan mu'amala tare da malamai, a ce wai suna da mummunan mu'amala. To wannan amsa ta shigo har farko abin da yake nuna mana shine suna bin dokokin shari'a ne, tunda an hana mu kyalkyata dariya. To su koda me zaka kawo sun dandake zuciyar ba za ta kyalkyace ba. Duk yadda za ka yi da su ba za su kyalkyata dariya ba, saboda abin ladabin shari'a. Akwai abubuwan da ba za su ji ba, duk yadda za ka yi da su ba za su ji ba. Akwai da duk yadda ka yi da su su gani ba za su gani ba, saboda sun sa ƙa'idar shari'a cike hukunta su. Su ko mutane sai su yi aiki da ɗabi'a ya su hukunta su cewa sun yi kaushin hali, ai an nuna musu abu sun ƙi su gani, an ce su ji sun ƙi su ji, an yi abin dariya su sun kame. Ire-iren waɗannan misali. To shine abin da yake nuna mana. Sai ya ce athani, amsan da za a bayar da masu wannan shubuha na biyu, anna ahlal ilmi ahlul muru'a wa taqwa wa khashiya lillahi azza wa jalla. Ahlul ilmi, malamai, su ne ma'abota kyawawan ɗabi'u, su ne masu tsoron Allah, su ne waɗanda suke da dukkanin siffa wato abin yabo Da ya kamata a samu a wurin malamai ake samu. Sai ya ce fali zalika ya zaharu alaihim alkhushu. So da yawa za ka ga tsoron Allah na bayyana a jikinsu na rashin kallace-kallace ko mai da hankali ga abin da ya dame su kawai, amma abin da bai shafe su ba ba sa kutsawa, duk saboda wannan dalilin ne. Wala yadhakuna kathiran, mala ya ce zaka ga malamai ba sa yawan dariya, wala yal'abuna, ba sa yawan wasa, wala yatamazahuna ma'a amatin nasi kasufaha, ba sa yin mizahi tare da sauran jama'an gari kamar wawaye. Wato mizahi ba'a kenan zamu ce, ba sa yin ba'a za a ce, ko a ce ba sa yin wato wasanni da baki, maganganun wasa na annashuwa kenan? A'a, ba annashuwa, mizah wato ba'a dai. Ba sa yawan ba'a da mutane haka ana yin dariya kamar yadda sufaha'u suke yi. Wato wa qad takunu haddatuhum min babit ta'adib, ta yi wannan kaushin da kai kake gani daga babin ladabi ne da suke so su ladabtar da wani kada ya riƙa yin abu, duk ta yi. Wannan amsa na biyu da malam ya bayar kenan. Sai amsa na uku ya ce athalisu annahum yaghdibuna lillahi azza wa jalla la li anfusihim. Yawan fushi da ake ganin malamai ko ustazai ke yi, abu kaza fushi, ko Ahlus sunna ko salafawa, duk sunan da ka zaba ciki, a ga suna yawan fushi akan wasu abubuwa, suna yi ne domin Allah ba domin kawunansu ba. Malam yake cewa qala ibn Rajab, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yake cewa, Ibn Rajab ina kiyasin ya rasu shekaru kamar 700 baya kenan. Yace min alamatil ilmin nafi, daga cikin alaman ilimi mai amfani ga mutum, anna sahibahu la yadda ilma, ma'abocin ilimin baya buga ƙirji cewa shi malami ne ko ya sani. Wala yafqaru bihi ala ahadin, baya alfahari da shi akan wanda bai sani ba, mu kaza mu. Wala yansibu ghayrahu ila al-jahl illa man khalafa as-sunna wa ahliha, baya nasabta wani shiga jahili sai in ya saba ma sunna ne ko ya saba ma mutanen sunna, wannan ne ake ce mishi jahili, inji Ibn Rajab. Fa innahu yatakallamu fihi ghadaban lillahi, yana magana cikin rayuwar shi wani lokaci fishi domin ya tsara dokan Allah, la ghadaban li nafsihi, ba domin kanshi ba, wala qasdan li rif'atiha ala ahadin, ba wai domin ya daga kanshi akan wani ba. Wato wannan magana na Ibn Rajab na nuna mutanen kirki suna fushi domin dokan Allah suke tsarewa. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, har zuwa ƙarshe. To wannan ne amsa ta uku da ya bayar. Sai amsa ta huɗu da malam ya bayar, ya ce ar-rabi'u annahum yaghdibuna li jahlin nasi alaihim. Wannan muhimmin gaba ne. Su malamai ko ustazai ko mutanen kirki ko Ahlus sunna ko salafa suna yin fushi akan mutane domin sun jahilce su. Agalabin abin da yake faruwa a unguwan nan kenan, a wannan babin ne, saboda sun jahilce su. An zo muku da alheri amma hukun ture, babu dalili, sai dai kawai mu mai faɗi bai mana ba ko wani abu kwatankwacin wannan. To sukan yi fushi domin irin wannan. Yake cewa wasu adabihim ma'ahum, da mummunan mu'amalan su masu saba ma sunna din gare su, irin mummunan mu'amalan da suke ma Ahlus sunna ko ustazai, sai su kuma ustazai wannan abin ya sa su ma su ji zafi akan an zo muku da alkhairi, ku kuma kun gwammace ku zauna cikin abin da yake na sabo.
To shine malam yake faɗi nan a na huɗu, sai yake cewa qalat imra'atun li Ibrahim an-Nakhai. Ga wani labari zai kawo mana. Ibrahim an-Nakhai, wata mata ta zo ta same shi ta ce mai, ya Aba Imran, antumul ulama ahaddun nas. Ashe tuntuna ana faɗi tun zamanin Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai a wane tabaka yake kenan? Tun waɗanda suke ɗaliban sahabbai ma an gaya musu irin wannan. Wata mata ta zo ta same shi ta ce, ku malamai kun fi kaushi cikin mutane. Kamar tana tuhuma, me yasa kuka fi kaushi ne? Kuka fi kaushi? Tare da in ka kalla abin kowa da idan shi yake gani, kai ba za ka ga kaushin ba kai, amma wasu na ganin kaushin, saboda kai ka san da wace doka yake aiki. Me yasa Annabi sallama yake huɗuba a masallaci idanuwan shi ke ja, yake ɗaga muryan shi kamar yana ma rundunan yaƙi jawabi, kuma fushin shi ke tsananta? Haka aka siffanta a hadisin Muslim waɗannan siffa uku. Bayan ala sautuhu ishtadda ghadabu ka annahu munzir jaysh, yana fada, yana jan ido, yana nuna fushin shi a masallaci. Amma kuma me yasa idan wanda ba musulmi bane yake ta ƙoƙarin jawo shi, yake tallafo shi, bai so ya kubce, yake mai sauyin hali da mu'amala domin ya ja hankalin shi? Komai da wurin shi kenan, komai ana ajiye shi a wurin shi. To da aka gaya mai Ibrahimun Nakhai wannan, ya Aba Imran, antumul ulama ahaddun nas. Faqala laha, sai Ibrahimun Nakhai ya ce mata, ma zakartu min al-hidda fa inna al-ilma ma'ana. Abinda kika faɗa na tsananin nan ko na kaushi ba wani abu bane, domin ilimi na tare da mu ne, muna riƙe da dokoki ne, shi yasa muke wannan, muna riƙe da dokoki. Misali ɗaya yanzu da Allah madaukakin sarki yake gaya mana, huwa allazi anzala alaykum alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Yawwa, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Zuwa ƙarshe. Manzo Allah sallama yana fassara ma Aisha wannan hadisin sai yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna, a ba wannan ba, haka fi ayatina ulaika alladhina samma Allah fahdharuhu aw kama qala, ulaiki tunda da ke yake magana, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. In kika ga waɗanda suke kutsawa din ko yattabi'una ma tashabaha minhu, na in kika ga wanda suke bin ayoyin da suke mutashabihai dan su kawo rudani, to waɗannan su ne fa Allah ya ce ki kiyaye su. Wannan hadisin in muka kalle shi, ki kiyaye su, umarni ne daga Allah. Annabi sassan ya faɗa mata. Sannan kuma daga baya an samu ga hadisai ma da yawa da yake faɗin haka. To in aka samu hakan misali, in aka samu hakan misali, ga wanda yake bin ma tashabaha minhu, kai sai ka riska, sai ka kiyaye shi. Zo mu je majalisin, ka ce ba ni zuwa irin wannan majalisa. Saurara, gashi na za mu sa maka a waya ko a rediyo, ka ce ba ni sauraron irin wannan. Sai ya ce ka cika tsaurin ra'ayi, kana da kaushi. Wannan misali ne na bayar wanda yake magana Ibrahimun Nakha'i cewa al'ilmu ma'ana ɗin nan, to abin da ya faɗi haka ne, ilimin nan kam na tare da mu, kashe wannan yana tare da su kamar yadda malam ya faɗi, domin dokokin da suke riƙe da shi. Wal jahlu ma'a mukhalifina, amma jahilci na tare da mai saba mana, inji Ibrahimun Nakhai. Jahilci na tare da mai saba mana, ilimi na tare da mu. Kaga Wannan bayani.